Amma ina mamaki mutum ya riƙe hadisi ya bar Qur'ani. Ni ban san wannan ilimin ba. Kuma mu Ahlus sunna daman ka'idan mu ba kowa muke bi ba, dalili muke bi. Yasa duk girman malami na sunna in ya bar dalili ko yayi kuskure za mu aje shi mu bi dalili. Daga sanda Ahlus sunna suka koma suna bin malamai, su ma sun zama yan bid'a a wannan matsalar. So ba ga mun san malamai da dama na sunna wasu da suka samu zamiya ko kace kuskure mai girma suka kauda kai game da wayannan ayoyin, suka ce iyayen annabi suna wuta. Wallahi wannan kuskure ne. Dan ba zai saboda hadisi ɗaya muruguza abin da Qur'ani ya gina na adalcin Allah ba. Saboda ka sai a bashi wannan fassara. Ba wai mahaifin manzon Allah wanda ya haife shi ake nufi ba, domin mahaifin manzon Allah wanda aka haife shi ya bar duniya manzon Allah bai zo ba, yana cikin ma'a wanda Allah ce ma'a tahum min nadhirin min qablika, yana cikin wanda Allah ce wa ma nu'azzib wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Shi kuma maganar ziyara a ka'ida ta nassi ana cewa idza taraqa al-ihtimal saqata al-istidlal. Duk nassin da zai yi ka bashi zai iya zama yana da ihtimali, kila kaza ake nufi, kila kaza ake nufi, to kafa hujja da shi ta faɗi. To da ka ce manzala ya nemi ya kai wa mahaifin shi ziyara, Allah ce ya kai mata, ya nemi ya ainihin ya mata istighfari, Allah ya hana. Shi wannan hanin da Allah ya yi nassi ne katsi cewa saboda ita kafira ce? Zai yi, zai kuma ba haka ba ne. Zai yi Allah manzala sallallahu akwai lokacin da baya ma masu wanda ake bin bashi sallah, sallah ma ya istighfari ne ko? In manzo Allah ya zo zai sallah aka ce wani ana bashi bai sai ce ba zai mai sallah ba, ya kafirta kenan. So wasu malamai suka ce al-istighfaru far'un anil mu'akhadha. Shi istighfari ana reshe ne na wanda akwai yiwuwar a kama shi. Matan ba a mutum istighfari alamun cewa kai laifi ne ko? Shi ne za a ma istighfari. To ita kuma ta mutu lokacin fatara ba ta yi laifin komai ba, istighfarin me za a mata? Wannan zai iya yiwuwa. So duk nasin da zai yiwu ihtimali komai mai komun raunin shi sakata al-istidlal bi. Wannan mas'ala in ba karatu ba ne ya zo kai, to ba ta cikin mas'alolin da ya zama wajibi sai an faɗa wa mutane. Domin bai cikin abin da Allah ya wajabta mana sai mun kudirce shi, mun san shi. Wanda Allah ya sa karatun shi ya kai gurin yayi san abin madalla. Sauran mutane kuma gama garin mutane ko sauran mutane ba za mu ce gama gari ba, sauran musulmi bai cikin matsalolin da ya zama wajibi a shagaltar da su a ce dole sai sun samu matsaya a kai in ba karatunsu ba ne ya kai gurin. To amma Allah ya jarrabe mu da wasu wanda suke kwakule-kwakule, su kwakulo abin da inda mutane ba su san shi ba, ba abin da zai ainihin dame su. To matuƙar an yi wannan kwakule-kwakule, za ka samu an yi jagwalgwalo, an tattauna akan matsalar ƙila wasu ba akan mahanga ta ilimi ba, ba akan tsari na ilimi ba da ƙa'idojin da malamai suka sanya, ba a matsalar ta'asil na ilimi ba wanda mutane za su gane hakikanin me ya kamata su sani game da wannan matsala. Wannan matsala ita ce abin da ake tattauna game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin fara ina cewa bisa kaddarawa, ko da ɗaya daga cikinmu a ce Allah ya kaddaro mahaifin shi ba musulmi ba ne, ya mutu yana kafiri, kafircin da babu shakka a kai. Haka mahaifiyarsa Allah ya kaddaro ba musulma bace, ta mutu tana kafirci, kafircin da babu shakka a kai, kowa ya san kafiri kuma dan wuta ne ko? Ba wa kafirin da zai shiga aljanna. Amma duk da haka ɗaya daga cikinmu ba zai so wani ya maida wannan abin abin maimaitawa ba. Lokaci bayan lokaci ce ai iyayenka suna wuta, iyayenka suna wuta. Lalle zaka ɗauka cewa ya ci mene? Yana cin mutuncinka ne. Akwai wanda yake shakka kan haka? Ba zaka ce cin duk da ka yadda cewa iyayen naka suna mene? Suna wuta. Amma duk wanda ya maida wannan abin tattaunawarsa ko ilimin da yake ganin zai yada wanda ba su sani ba su sani, to kai tsaye zaka ɗauka cewa ba kana musun suna wutan ba ne, amma zaka ɗauka cewa wannan fa yana bai girmama ka kuma yana cin mutuncinka. To idan ɗayan mu haka zai ji, to ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma me za mu ce a ƙarshe, girmama manzon Allah da muke yi da san manzon Allah, kamata yayi wannan matsala mu batta sai wanda ya je gurin.
Sai wanda karatu in ma yanda ake faɗan haka ne bisa kaddarawa, to sai mu bata sai wanda karatun shi ya je gurin. Amma duk wanda yake da ƙaunar manzon Allah a zuciyarsa da girmama manzon Allah a zuciyarsa, ni dai ba zai dinga jin daɗin wannan maganar. Shi yasa wani malami Abubakar Ibn al-Arabi ya ce shi yana ganin duk wanda kaga yana maimaita wannan maganar tsinanne ne. Saboda Allah ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Duk mai cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine masa a duniya da lahira. Yace ko daga cikin cutar wadda ba za ka manzon Allah shine mutanen da suka fi kusa da shi ta hanyar jini ka dinga yada cewa ɗan wuta ne. Wannan cutarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in larura ta ilimi ta zo, idan da hakan ne nake magana, inda hakan ne to sai ka bari sai karatu, domin hadisi ne wanda yake in baka san shi ba ka je lahira Allah ba zai tambaye ka ba ko? Amma wasu mutane ban sani ba me yake damun su, wai su gwanewarsu kwarewarsu a nan za su nuna ta. Kuma wajibi ya kuma wasu abin takaici har wasu ma suna so su nuna cewa yadda da hakan wai alamun Ahlus sunna ne. Wai kai Ahlus sunna ba za ka zama Ahlus sunna tsayayye ba sai ka yadda cewa iyayen annabi suna wuta. Wallahi ƙarya ne. Littafin aqida kakaf da aka rubuta don ai bayanin aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba inda aka kawo wannan matsalar a ciki. Babu, ba littafi ƙwaya ɗaya ni dai a sani na da aka yi maganar aqida na Ahlus sunna wal jama'a aka ce daga ciki sai ka yadda iyayen annabi suna kaza suna kaza, ba wannan a ciki. Me cikin matsala ta aqida? So an tattauna akan matsalar ba akan tsari da malamai suka tsara na ka'idojin ilimi ba, ba a matsalar ta'asili ba. A ka'ida ta ilimi, duk abin da zaka tattauna a addini to makoma ta farko shine Qur'ani. Al-Qur'ani huwa masdarul awwal, shine makoma ta farko. Tsallake Qur'ani da ainihin fadawa cikin hadisi, wannan ya saba ma ka'ida ta bahasi, ka'ida ta bincike a ilmanci. In dai Qur'ani yayi magana akan matsalar, to shine makoma ta farko. Me Qur'ani ya faɗa game da wannan matsala? Ina fata an gane. So idan muka koma Qur'ani, wanda shi Qur'ani malamai suna cewa qat'iyyu thubut, qat'i yani wasu ayoyin shi kuma qat'iyyu dilala, wasu kuma zanniyyu dilala. Ma'anan qat'iyyu thubut, muna da yaqini 100% Qur'ani daga Allah yake, babu kuskure a cikin sa, shine qat'iyyu thubut. Ya tabbata ta hanya yankakkiyar hanya da babu shakka akai. To Qur'ani ya tabbatar da wasu ka'idoji manya-manya guda biyu. Wayannan ka'idojin guda biyu su ne na karanta ayoyin a cikin huɗuba ta Larabci. Ka'ida ta farko da Qur'ani ya tabbatar da ayoyi qat'iyyatu dilala. In ce qat'iyyatu dilala shine ayar da duk duniya ba wanda ya mata fassara sai fassara ƙwaya ɗaya, ba ta da fassara biyu, fassara ɗaya gare ta. Shine cewa Allah ya faɗa ƙa'ida ta farko, baya azaba ga wanda bai aika ma manzo ba. Allah cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma yin azaba ga wani sai mun aika mai manzo. Wannan ka'ida ce, wannan ayar qat'iyatu dilala ce, mana ba wanda ya sifa da ba ta wani tafsiri banda wannan. Iyayen annabi kuma bil ijma ba aika musu manzo ba. Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya aika manzanni masu bushara ga wanda suka bi su, masu gargaɗi ga wanda suka saba, saboda kada mutane su samu abin faɗa a gaban Allah, su samu hujja bayan aiko musu manzanni. Hujja shine kada mutum ya zo ranar tashi alƙiyama ce ai shi ba aiko mai manzo ba, to sai Allah ya aiko da manzanni saboda a yanke wannan hanzarin. Yasa ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula. Inda mun halaka kafirai da azaba kafin zuwan manzo ko kafin zuwan wahayi, to ranar tashi alƙiyama da sun ce ya Allah dan me baka aiko mana da manzanni ba, ai da mun bi. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. يا الله dan me baka aiko mana da manzanni ba, da mun bi ayoyinka mun zama mu'mini. Watan Allah yana cewa ya aiko manzanni ne saboda kada wani ya faɗa ka ko? Yace zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Yanda al'amarin ya ce Allah baya halaka wani gari saboda zaluncin da suka yi, alhali mutanen garin suna cikin gafala, manan gafala ba aiko musu da manzo ba. Isa Allah ce ya Ahlul kitabi Qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ya Ahlul kitabi, manzanmu ya zo muku, ya ku Ahlul kitabi, a lokacin da aka samu yankewa ta manzanni. Ka Qur'ani ya tabbatar da cewa an samu yankewar manzanni ko kafin zuwar annabi. To duk wanda ya rayu a wannan lokacin da aka samu yankewar manzo, to su ne ahlul fatra. Yace an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, saboda kada ku zo ranar tashin alkiyama ku dinga cewa ai mu mai gargaɗi ko mai bushara bai zo mana ba. Yace faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ashe da me za a yanke mutum hanzari? Da zuwan manzo ko? Shi sa ba wanda zai shiga wuta, Allah kiyaye mu, sai an mai tambayar nan, manzo bai zo maka ba? Sai yayi itirafin cewa manzo ya zo masa. Allah ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum. An koro kafirai za a kai su wuta, masu gadin wuta za su ce manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba suna karanta muku ayoyin Allah? Za su ce sun zo mana. A shi kaga sai wanda manzo ya zo mawa za a mai wannan tambayar kenan. Yace kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. Duk lokacin da aka turo aka za a jefa wani gungu na kafirai a wuta, sai masu gadin wuta su tambaye su alam ya'tikum nadhir, ku mai gargaɗi bai zai muku ba? Qalu bala, sai su ce ya zo mana. Mana su ce wannan kullama tufidul umum, mana duk sanda za a kai kafiri wuta to sai an musu tambayar cewa manzo bai zo muku ba, kuma su ce ya zo musu. Ashe ba kafirin da zai shiga wuta ko ba wanda zai shiga wuta sai da wanda manzo ya zo mawa ya ƙaryata wannan manzon. Wannan ɓangare na farko na ayoyi ke ya tabbatar da cewa Allah baya yin azaba sai ga wanda ya aiko manzo ko? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Sahibu tafsir Adwa'ul Bayan ya ce wannan ayar zahira ce, tana nuna a fili cewa Allah baya ba kowa azaba ko a duniya ko a lahira sai in ya aiko mai manzo ya ƙaryata manzon, to a nan ne za a mai azaba. To sai ka'ida ta biyu da Qur'ani ya tabbatar, ita ma da ayoyi a fili wanda yake tabbatar da cewa Larabawa da manzon Allah ya zo ya samu kafin zuwan annabi ba wanda ya taba zuwa ya musu wa'azi. Kuma Allah ne ya faɗi haka. Da kuma aya qat'iyatu dilala, Allah ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Mun aiko ka dan kai gargaɗi ga mutanen da ba a ma iyayensu gargaɗi ba. Kaga shi kafin zuwa manzon Allah ba a musu gargaɗi ba. Allah ce wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Allah ce mun ma wahayi ne saboda rahaman mu dan kai gargaɗi ga mutanen da wani mai gargaɗi kafin ka bai taba zuwa musu ba. Su wa wayannan? Su ne Larabawa, ahlul fatra ke. Da duk mutanen da manzo Allah ya samu a jaziratul Arab ba wani mai gargaɗi da taba zuwa musu. Allah ce wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Ba mu ba su wasu littattafai da suke karantawa ba kafin zuwanka. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Kuma kafin ka kai manzon Allah ba mu aika musu wani mai gargaɗi ba. Yace am yaquluna iftara bal huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. To kun ji yanzu iyayen annabi sun shiga cikin mutanen da aka ce ma atainahum wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, ko ba su shiga ba? Sun shiga. To wannan ka'idojin guda biyu da Allah ya tabbatar da su a Qur'ani da aya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, kuma ayoyin ina ƙara maimaitawa qat'iyyatu dilala, ma'anarsu a fili take, ba ta buƙatar wani tawili. So babu hadisin da zai tunkuɗa wayannan ma'anar. In dai hadisin ya zo a zahirinsa ya tunkuɗa wayannan abubuwan, a cewa ilimi, ƙa'ida ta ilimi ta ce ka aje ayoyin nan kuma ka ɗauki wannan hadisin, wannan ba ilimi ba ne. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisai guda biyu. Hadisi na farko an rawaito shi ta hanyar Hammad ibn Salama zuwa Sabit al-Bunani zuwa Anas, cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Rasulullah, ina babana yake? Ya ce babanka yana wuta. Bayan ya juya ya tafi sai ce ku kira shi. Sai ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta. A hadisin Abi Hurairah shi ma cikin Sahih Muslim cewa manzo Allah ya nemi izini ya ainihin kai ziyara ga mahaifiyarsa, kabarin mahaifiyarsa, Allah ya bashi izini. Amma da ya nemi Izinin ya mata istighfari, sai Allah ya hana su. Wayannan hadisin suna cikin Muslim. To amma kaida ta ilimi da malamai suka sa, ina ka samu nassoshi guda biyu zahirin su kamar sun ci karo da juna, ya ake yi? Ana zaba a darje ne kawai. Ka gane zahirin su, ba wai haƙiƙanin su ba. Yani abin da suke cewa zahiru hatta ta'arud. Zahiri in ka kalla, in mutum bai da a kayan aiki na ilimi, zai kaga man sun ci karo ko? So malamai suna da ka'idojin da suka sa. Malaman musulunci sun gama mana aikin komai, hede mai. In ga mutum ya zo yana shirme, to ko dai bai sani ba ko kuma ya sani saboda kungiyanci ko wasu dalilai ya manta da sanin nashi. Malaman usulul fiqh sun kawo ka'idoji. Ina ka samu aya da aya ko hadisi da hadisi, fassarar su ta zahiri kamar sun ci karo, to akwai hanyoyi guda uku da za a gusar da wannan kara, domin ba zai yiwu tsakanin aya ba da hadisi ingantacce su ci karo, dukkansu daga Allah suke ko? To ba samun cin karo, sai dai kai ka fahimta kamar sun ci mene, sun ci karo. To kuma da suka sa ka'idoji. Daga cikin ka'ida ta farko, hanya ta farko da ake bi a gusar da wannan karan, a yaye ma wanda yake ganin karan yana ya ga cewa babu karo, shine aljam'u. Me ake ce ma aljam'u? Shine sai a ma wannan nassoshin fassarar da za su iya haɗuwa, fassarar da ba za su ci karo ba. To ya ake yi? To sai a duba cikin nassoshin da gaman sun ci karo, akwai nassi qat'iyyud dilala, akwai kuma nassi zanniyyud dilala. An ce qat'iyyud dilala shine nassin da bai ɗaukar kowace ma'ana sai ma'ana ɗaya. Ba zai yiwu ka mai ka bashi wani fassara ba sai abin da zahirin shi yake nunawa. To wannan bai tabuwa, inda ya inganta bai tabuwa, dole ka bashi haka. Akwai nassi kuma zanniyud dilala, ma'ana nassi ne kila ya zama ya tabbata ya inganta, amma kuma ma'anarsa zanniya ce. In ka ce kaza ake nufi to zato kake, in ka ce kaza ake nufi zato kake, zai iya ɗaukar sama da fassara ɗaya. Ina fata an gane. To sai suka ce in dai ya zama ga nassin da bai ɗauka sai fassara ɗaya, shi kuma wannan nassin zai iya ɗaukar fassara ɗaya biyu, to fassarar da ta ci karo da wancan nassin, ko da ita ce zahiri, to wannan nassin ya zama ƙarina da yake nuna cewa wannan zahirin laisal murad, ba shi ake nufi ba. Mana ga nassi yana da ma'ana biyu, ma'ana ta farko zahiri, ma'ana ta biyu kuma a ɓoye take. To amma wannan ma'anar ta zahiri ta ci karo da ayoyin Qur'ani. To a ƙa'ida ta ilimi wannan ma'anar ta zahiri dole a aje ta, domin ka ɗauke ta a haka, yanzu wannan hadisin na inna abi wa baka finnar, in ka ce haka yake to ka rusa wayannan ayoyi. To ba inda kuma ka ce a aje ayoyi a yaki da mene, a yaki da hadisi. To wannan ma'ana ya hadisin ya inganta, amma ma'anar shi ta zahiri ta ci karo da Qur'ani. Hadisin ya inganta, amma ma'anar shi ta zahiri ta ci karo da mene? Qur'ani. Qur'anin kuma qat'iyyu madha ad-dilala, ma'anarsa ba za ta iya canzuwa ba. Dilalar sawabiha ce cewa ga abin da Allah yake nufi, cewa baya yin azaba sai ya aika da manzanni. Kuma mutanen manzon Allah kafin ya zo musu su ahlul fatra ne, iyayen annabi suna ciki. To wannan zahirin hadisin dole a bashi, sai a bashi wata fassarar da za ta dace da mene, ba za ta ci karo da mene, da Qur'ani ba. Wannan shine ake cewa aljam, kuma wannan shine mataki na farko. Suna cewa aljam'u aula ma amkan. To sai malamai suka ce to wannan inna abi wa baka finnar, lafazin abi ba lalle sai yana ɗaukar mahaifi wanda ya haife ka, zai iya ɗaukar kuma dan uwan mahaifinka. Dan uwan mahaifinka ammi kenan, shi ma abi. Manzo Allah ya ce al-khalu al-khalatu bi manzilati al-um wal ammu bi manzilati al-ab. Kannuwar yar uwar mahaifiyarka a matsayin mahaifiyarka take, dan uwan mahaifinka a matsayin mahaifinka yake. Qur'ani ma ya kira dan uwan mahaifi da uba. Lokacin da Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yan shi, ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Yace me za ku bauta mawa bayana? Suka ce za mu bauta ma ilahaka, abin bautarka, wa ilaha abaika, da abin bautar abaika. Al'aba jam'i ne na abu ko? Yani ubanninka. Da aka lissafo ubannin sai aka lissafo kaka da baba da kanin baba. Shine Ibrahima kakan Yakubu ne, wa Ishaqa mahaifin Yakubu ne kai tsaye, wa Isma'il shi kuma dan uwan mahaifin Yakubu ne. Kaga nan an kira dan uwan uba da mene? Da uba. To sai malamai suka ce to wannan hadisin inna abi wa abaka finnar, Babana da babanka suna wuta, manzo Allah yana nufin babansa Abu Talib. Musamman Abu Talib ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan uwan mahaifinka ko bai riƙe ka ba sunan shi baba, ina ga ya riƙe ka. So yana nufin Abu Talib. Abu Talib kuma ya tabbata Annabi ya zo ya yi wa'azi bai imani ba. Ya ce zai mutu akan addinin kaka iyayen shi da kakanninsa. Kaga ashe shi bai cikin ahlul fatra, ko ba ka ba ne? To sai mu ce inna abi yana nufin babana Abu Talib. Kaga yanzu kama fassar hadisin, fassar da mene ba zai rugurguza wayancan mene ayoyin ba. Amma ina mamaki mutum ya riƙe hadisi ya bar Qur'ani. Ni ban san wannan ilimin ba. Kuma mu Ahlus sunna daman ka'idan mu ba kowa muke bi ba, dalili muke bi. Yasa duk girman malami na sunna in ya bar dalili ko yayi kuskure za mu aje shi mu bi dalili. Daga sanda Ahlus sunna suka koma suna bin malamai, su ma sun zama yan bid'a a wannan matsalar. So ba ga mun san malamai da dama na sunna wasu da suka samu zamiya ko kace kuskure mai girma suka kauda kai game da wayannan ayoyin, suka ce iyayen Annabi suna wuta. Wallahi wannan kuskure ne. Dan ba zai saboda hadisi ɗaya muruguza abin da Qur'ani ya gina na adalcin Allah ba. Saboda ka sai a bashi wannan fassara. Ba wai mahaifin manzon Allah wanda ya haife shi ake nufi ba, domin mahaifin manzon Allah wanda aka haife shi ya bar duniya manzon Allah bai zo ba. Yana cikin ma'a wanda Allah ce ma'a tahum min nadhirin min qablika, yana cikin wanda Allah ce wa ma nu'azzib wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Shi kuma maganar ziyara a ka'ida ta nassi ana cewa idza taraqa al-ihtimal saqata al-istidlal. Duk nassin da zai yi ka bashi zai iya zama yana da ihtimali, kila kaza ake nufi, kila kaza ake nufi, to kafa hujja da shi ta faɗi. To da ka ce manzala ya nemi ya kai wa mahaifin shi ziyara, Allah ce ya kai mata, ya nemi ya ainihin ya mata istighfari, Allah ya hana. Shi wannan hanin da Allah ya yi nassi ne katsi cewa saboda ta kafira ce? Zai yi kuma ba haka ba ne. Zai yi Allah manzala sallallahu akwai lokacin da baya ma masu wanda ake bin bashi sallah. Sallah ma ya istighfari ne ko? In manzo Allah ya zo zai sallah aka ce wani ana ban shi bai, sai ce ba zai mai sallah ba, ya kafirta kenan. So wasu malamai suka ce al-istighfaru far'un anil mu'akhadha. Shi istighfari ana reshe ne na wanda akwai yiwuwar a kama shi. Matan ba a mutum istighfari alamun cewa kai laifi ne ko? Shi ne za a mai istighfari. To ita kuma ta mutu lokacin fatara ba ta yi laifin komai ba, istighfarin me za a mata? Wannan zai iya yiwuwa. So duk nasin da zai yiwu ihtimali komai mai komun raunin shi sakata al-istidlal bi. Ina fata gane. So wannan kenan abu na farko kenan. Idan ba zai yi ai jam'i ba, wannan shine muka ce ma jam'i ko? Idan ba zai ai jam'i ba sai a tafi zuwa ga al-nasakh. Zaka yi samun hadisai biyu sun ci karo, to amma sai a ce to kila wannan hadisin ya shafa wancan. To amma ba a yin nasku sai in an san tarihi, sannan kuma sai a cikin abin da ke hukunci. Wannan kuma labari ne annabi yake bayarwa ko Qur'ani yake bayarwa, Allah baya azaba ga ahlul fatra. To an-nasxu la yadkhulu fil akhbar, ba maganar nasxu a nan. To sai mu je zuwa ga tarjihi. Tarjihi in ya zama babu inda zaka iya hada nasoshin ka ba su wata ma'ana, to sai ka je mataki na tarjihi. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, cikin babi ne mai zaman kansa a usul fiqh, al-jam'u bainal adilla. In jam'u bai zai ba sai a je zuwa tarjihi. Ma'anar tarjihi shine sai a rinjayar da wani nassin akan wani, a ce wannan nassin yafi ƙarfi saboda ka za a aje wannan. To wannan hadisin ko can muka tsaya magana jami'i, insha Allah mun samu fita ko mu samu ba. To in ma wannan bai maka ba, to mu zo gun zuwa ga tarjihi. Ka'idar tarjihi, idan nasu bi sun ci karo ba zai ka ba su ai kai jam'in su ba, to sai a rinjayar da wanda yafi ƙarfi. Daga cikin nassi da yafi ƙarfi akwai nassi nake cewa qat'iyyu dilala, qat'iyyu thubut. Qur'ani gaba ɗayan shi qat'iyyu thubut ne, mana ya tabbata ta hanyar da babu shakka akai. To akwai kuma nassi nake cewa zanniyyu thubut, zanniyyu dilala, ko kuma zanniyyu thubut qat'iyyu dilala. Amma yanzu bari ku ɗauki maganar thubut kawai, mun gama akan dilala. Qur'ani dukan shi qat'iyyu dilala ne, ay qat'iyyu thubut ne. Hadisin nan kuma da muka kawo, inna abi wa baka finnar, hadisi ne ahad zanniyyu thubut. Ma'anar zanniyyu thubut akan zato mafi rinjaye annabi ya faɗa, shine ma'anar zanniyyu thubut. To zaka hada abin da ake zato mafi rinjaye da abin da ake da tabbas. Qur'ani tabbas ne ko? Shi kuma hadisin nan zanniyyu thubut ne, bi ma'ana ana zaton cewa annabi ya faɗa akan zato mafi rinjaye. Tunda mutum ne ya ce wani ya ga ma wani, wani ya ga ma wani, Musamman wasu malaman suka hadisi suka ce Hammadu ibn Salama, wanda shi ya rawaito hadisin ta hanyar Sabitul Bunani zuwa Anas, rawi ne wanda yake ba wai bai da ƙarfi wajen ruwaya, in ba dan Allah ya sa huwa asbatun nasu fi sabit ba kamar da aka faɗa, amma dai mutum ne zai iya yin kuskure. To ko da tarjihi za a yi, in an rasa yadda za a yi, to aka rinjayar da zanni qat'iyyu thubut akan mene? Akan zanni thubut. Kuma shin da Allah a duniya ta ilimi an ba a samun hadisi a Muslim amma malamai su ce hadisin bai yi ba ko kuma hadisin yana da matsala? Ana samu. A duniyar ilimi zaka iya samun hadisi ya zo cikin Muslim, in ka bibi isnadinsa zaka ga bai da matsala, amma kuma sai a ce fi matnihi gharaba, a cikin matanin hadisin akwai garaba, ko a ce ya saba ma Qur'ani ko ya saba ma wasu hadisai da sun fi shi mene inganci. Ga hadisin a Muslim amma kuma ba za a yi aiki da shi ba. Hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito game da halittar ainihin sama da ƙasa, hadisi ne wanda Abu Hurairah yake cewa Allah ya halicci ainihin ƙasa ranar Asabar, ya halicci duwatsu ranar Lahadi, ya halicci bishiyoyi ranar Litinin, ya halicci makruhi abin da ba a so ran Talata, ya halicci haske ranar Laraba, ya halicci dabbobi ranar Alhamis, ya halicci Annabi Adam ranar Juma'a. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, amma malamai da dama sun soke shi. Ibn Kasir sai ya ce wannan hadisin fihi gharaba shadida. Wannan hadisin akwai fi matnihi gharabatun shadida. A cikin matanin shi, na ce matanin shi ne doron maganar akwai garaba, mana wani abu ne bako da ba saba ji ba. Yace fa min zalika annahu laysa fihi dhikru khalqis samawati, a hadisin ba a ambaci halittar sama ba. Wa fihi dhikru khalqil ardi wa ma fiha fi sab'ati ayyam. Yace kuma ya ce ya halicci ƙasa ita kadai da abin da ke ciki a kwana 7. Allah shi kuma Allah ce da ƙasar sama ne aka yi kwana mene? Kwana 7. Shi kuma din sai nuna cewa gaba ɗaya kwana 7 na ƙasa ne. Sai Ibn Kasir ce wa hadha khilaful Qur'an. Wannan hadisin ya saba wa Qur'ani. Saboda haka kamar Ali ibn al-Madini da irin su Imam al-Bukhari da Imam al-Baihaqi min al-Huffaz sun soki hadisin. Amma fa yana cikin Sahih Muslim kuma isnadin shi ya inganta. Ashe idan hadisi ya inganta kuma ana duba mataninsa. Duk wanda ya karanta ulumul hadis ya san akwai mabahis da suna da alaka da matanin hadisi ne. Ko da sanadin ya inganta za a iya aje hadisi idan a cikin sanadin shi akwai abin nan matanin shi akwai garaba ko shuzuf. Duk wannan mabahis ne suke da alaka da matanin hadisi. Saboda ka ba abu ne bako idan hadisi ya ci karo da Qur'ani a aje shi, ko da isnadin shi ya inganta, matuƙar ba zai yi a mai fassarar da za ta dace da Qur'ani ba. Ina fata an gane. So wasu sun kawo wanda ba su yarda da wannan maganganun ba, sai suka ce ai ayoyin da muka kawo gaba ɗaya ayoyi ne amma, shi kuma hadisin iyayen annabi hadisi ne khas, wal khas yuhmalu ala al am. Wannan ita ma kaida ce usuliya. Mana sai mu ce duk ɗan fatira ba za su shiga wuta ba, saboda Qur'ani ya ce ba za su shiga wuta ba sai dai iyayen annabi, saboda annabi ya ce za su shiga wuta. An yi taksisul am kenan. To wannan ba zai taɓa yiwa ba da iyayen annabi da sauran wanda nassi ya abin nan, domin wannan taksisi ne ba abtal hikmatal am. Domin menene hikimar da yasa Allah ce ba zai ma ahlul fatra azaba ba? Saboda bai aiko musu da manzanni ba, saboda adalcin Allah, kuma saboda kar su samu hujja a gaban Allah ko? To shin adalcin Allah ya shafi kowa banda iyayen annabi? A hankalce ka yadda da ayoyin nan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ka ce wannan ya shafi sauran yan jahiliya ne, amma su iyayen annabi su Allah zai musu azaba. Laifin me suka yi su? Saboda sun haifa annabi? So shi ma taksis iza ada iza abtal hikmat al'am to ba aiki da shi. Taksisin da zai bata hikimar am din, hikimar da yasa Allah ce ba zai azaba ba shine saboda adalcinsa, saboda kuma adamu qiyamul hujja. To wannan ya shafi iyayen annabi, ya shafi iyayen da ba na annabi. Imam Nawawi ya kawo magana cewa ai Larabawa akwai ragowar abin da ya zo musu na saƙon Annabi Ibrahim. Sai mu ce to banda Larabawan da annabi ya zo ya samu suna da rai, ko kuma banda Larabawan da zamanin su ya haɗu da zamanin annabi, sai dai irin na can farko farko irin su Amr bin Luhai ko wanda za a ce su suka gayyara ma tauhidin suka kawo gumaka. To irin wayannan da nassi ya zo a kansu, to su za mu ce sun zo a zamanin da abin nan saƙon Annabi Ibrahim da Annabi Ismail bai riga ya tafi ba.
Amma wanda manzon Allah ya rayu a ciki yazo, Qur'ani ya nassanta cewa ma atahum min nadhirin min qablika, kuma iyayen annabi sun mene? Sun shiga cikin wannan. Saboda haka abinda ma nadinullah bihi, iyayen annabi ba sa cikin wanda Allah zai ma azaba saboda suna cikin ahlul fatra. Duk da akwai hadisai da suka zo, Imam Ahmad ya rawaito da Imam Al-Bazzar, yake nuna cewa ahlul fatra ranar tashar kiyama za a musu azaba, za a musu jarabawa. Za a musu mene? Jarabawa. Manzo Allah sun ke cewa kaman wanda ya tashi yana kurma baya ji, kaman wanda ya je mahaukaci, za su zo ranar tashar kiyama da wanda suka mutu lokacin da babu annabi, za su su ce ya Allah, mu ba aiko mana annabi ba, da aiko mana annabi da mun bi shi. Kurma ya ce na zo duniya ban jin komai, da na ji na gaskata. Mahaukaci ya ce na rayu a duniya ban da hankali, da na ina da hankali da na gaskata. Sai Allah ya ce musu to idan na muku na ba ku umarni yanzu za ku bi? Su ce za mu bi. Sai Allah ya ce to ga wuta can, ku je ku shige ta. Manzo Allah ce duk wanda ya shiga wannan wutan kanat alaihi bardan wa salam, za ta zama sanyi gare shi da kuma aminci. Wanda kuma ya ki shiga wutar, to sai Allah ce to koda na aiko ma da manzo ba za ka bi shi. To amma fa anan ba a ce iyayen annabi ba za su biyayya ba. Ibn al-Hajar al-Haytami yake cewa zaton da muke yi ga iyayen annabi, in an musu wannan jarabawar insha Allah za su ci, saboda girmamawa da Allah zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ga nasi ya zo cewa ahlul fatara za a musu jarabawa ne, to waye cire iyayen annabi a ciki? Kuma ce zato mafi rinjaye insha Allah iyayen annabi za su ci wannan jarabawa, saboda ikraman lin nabi, girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ƙarshe, shin akwai malamai da suke da wannan ra'ayi? Akwai malamai da yawa da suke da wannan ra'ayi, da suke ganin cewa lallai iyayen annabi ba wanda ya isa ya musu hukuncin cewa suna wuta. Zahirin nassi Allah ba zai musu azaba ba. Ina fata an gane, saboda me? Suna cin ahlul fatra. Akwai malamai da yawa, na ambaci muku Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki ko, shine ma yace duk wanda ya ce annabi suna wuta so tsinanne ne, saboda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan maganar za a yi mata tawili, shi ma wanda ijtihadin shine ya kai ga haka, ba za ka ce mai tsinanne ba, amma dai yayi kuskure, tunda akwai manyan malamai da suka faɗi haka, amma ba za mu bi su ba, amma ba za mu ce mu tsinannu ba. Akwai Fakhruddin Razi, akwai Imam al-Qurtubi Abu Abdullah sahibu Jami'ul Ahkam al-Qur'an al-Karim, akwai Sibti Ibn Jawzi, akwai Imam al-Alusi, duk suna da wannan ra'ayi. Akwai Ibn Hajar al-Haytami, akwai Imam Suyuti. Shi Imam Suyuti ma sai da littattafai wajen guda shida dan ya tabbatar da cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu tsira ran tashin alkiyama. Akwai Al-Hafiz al-Iraqi, Zainuddin al-Iraqi, akwai al-Imam az-Zarqani, akwai Sheikh al-Imam Shanqiti wanda yake da tafsir Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an, malami ne ahlus sunna salafi, salafiya ta gaskiya ba ta yan hayaniya ba. Mun za akwai salafiyar yan hayaniya ko? Yau ba. Kai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, babban ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Tabibul Qulub, yayi magana akan wannan matsalar. Ka iya jingina mai wannan magana domin shi ma abin da ya tabbatar da shi za mu rufe. Abin da ya tabbatar cewa abin da Qur'ani ya nuna haka ne. A cikin littafin Ibn al-Qayyim yayi magana akan wata matsala, matsalar da ake cewa at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyayn. Wannan matsala ce mai zurfi cikin masail na aqida, cewa tauhidi wajibi ne. Tauhidi ta Allah da ibada wajibi ne, amma ta wata hanya wannan wajibcin zai hau kanka, ta hanyar shari'a ko ta hanyar hankali? Mana wajibi ne ka ta Allah da bauta, to wannan wajibcin ta ina zaka san shi? Hankali ne zai sanar da kai wannan wajibcin ko shari'i? Zai iya sanin Allah ya bauta masa da tauhidi. Duk wanda yake da hankali bai yi tauhidi ba, bai ta Allah ba, to koda ya mutu a lokacin fatara suka ce za a mai azaba. Wannan shine maganar Mu'tazilawa da wanda ya dace da su cikin ahlus sunna kenan ko. Sai tauhid wajibun bil aqli was sam. As-sam shine shar. Manan tauhidi ta Allah da bauta wajibi ne da hankali da kuma shari'a. Bana duk mai hankali in dai yana da hankali ya tabbatar ba wanda ya kamata a bautawa sai Allah. Kuma shari'a ta zo ta tabbatar da haka. Sai ya ce walakin hahuna amr, sai dai ce anan akwai wani al'amari. Ya ce tauhidi wajibi ne ta hanyar hankali ko? Sai ya ce wa huwa anna al-iqaba ala tarki hadha al-wajib yata'akhkharu ila hin wurud ash-shar. Yin uquba da yin azaba akan barin wannan wajibi, wani wajibi?
Na tauhidi ko, to yana jinkiri har sai lokacin da shari'a ta zo. An gane lissafin ko? Mana wajibi ne tauhid, wajibul aql, amma kuma ba za a mutum uquba akan barin wajibin tauhidi ba sai lokacin da Allah ya aiko mai da manzo. Ayoyin da muka kawo gaba da Ibn Qayyim ya kawo su. A ƙarshe ce Allah ce zalika, ya kawo magana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ya kawo kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nazir, duk ya kawo wannan ayoyin. Yace wa qawluhu zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Allah ya ce Allah baya yin azaba, baya halakar da wani alƙarya ta hanyar zalunci a lokacin da mutanansa sun yi zalunci ke ta hanyar zaluncin da suka aikata. Wannan bi zulmin ayi bi zulmihim anfusahum, da zaluncin da suka makansu alali suna cin gafala. To sai Ibnu Qayyim ce fa hadha yadullu ala annahum zalimuna qabla irsali rusul. Wannan yana cewa wanda suka bauta ma wani Allah suka yi shirka, su ɗin azzalimai ne kafin aiko musu manzanni. Lakin annahu la yuhlikuhum bi hadha zulm, Allah ba zai halaka su da wannan zaluncin ba qabla iqamatil hujjati alaihim, sai ya tsayan musu da hujja. Hujja kuma za ta tsayo akan su ne bayan ya aikowa manzanni. Sai ce fal ayat raddun ala ta'ifatayn ma'an. Wannan ayar tana raddi akan kungiyoyi guda biyu. Mu'tazila da suka ce za a yin azaba ga mutum inda yana da hankali ko da manzo bai zo masa ba. Asha'ira suka ce tauhidi baya tabbata sai ta hanyar shari'a. Sai ce ayar tana musu raddi gaba ɗaya. An gane ko? Man yaqulu innahu la yathbutu az-zulm wal qubuh illa bis-sam. Masu cewa zalunci da ainihin munin shirka baya tabbata sai hanyar shari'a, sai ta hanyar shari'a. Wa man yaqulu innahum mu'azzabuna ala zulmihim biduni sam, da masu cewa za a musu azaba akan zaluncin shirka ko da shari'a bata zo ba. Sai Ibnu Qayyim ce fal qur'anu yubtilu qawla haula'i wa haula. Qur'ani ya bata magana wa'ancan da magana wa'ancan. Mana ya bata magana masu cewa Allah zai ma mutane azaba in sun yi shirka ko bai aiko musu manzo ba. Ya kuma bata magana masu cewa in ba dan shari'a ta zo ba, ba yanda zai a gane cewa shirka mummunan abu ne. Kaga nan Ibnu Qayyim abin da yake faɗa shine shirka mummunan abu ne, kuma duk mai hankali bai kamata ya shirka ba. Kuma wanda suka rayu lokacin ba manzo suka yi shirka, wannan shirkar zalunci ne, amma Allah ba zai musu azaba ba sai bayan ya aiko musu manzo sun ƙaryata. Kaga nan shi ma Ibn Qayyim yana cikin masu ganin cewa ba za a ma ahlul fatra azaba ba saboda ba aiko musu mene manzo ba. Daga cikin ahlul fatra iyayen manzon Allah suna ciki. Kaga ka iya jingina Ibn Qayyim cikin masu ganin cewa iyayen annabi ba za a musu azaba ba. Yan uwa, ayi haƙuri mu tsawaita. Wannan shine mas'alar, kuma shine ma na dinin lahabi. Akan haka muke, kuma akan haka muke bi. Ko mun girman malami in ya